A mulkin Aguiyi Ironsi dai an ba mu tarihin su sun yi ƙoƙarin kawo canjin ƙabilanci ne da addini, mu a da muka samu tarihi. Na'am.
Aguiyi Ironsi gaskiya ya yi ƙoƙari sosai saboda ya yi abubuwan da gashi nan wayanda suka zo daga bayansa kamar su Abacha sauransu sun yi abubuwan da dole abin da ya a baya in mai kyau ne dole su ma in suka zo mai kyau za su yi, in mara kyau ne dole su ma mara kyau za su yi. To ya yi ƙoƙari sosai tunda ya ɗaura inda ya ɗaura su akan hanya mai kyau, kuma sun bi sun yi ayyuka masu kyau yadda ya kamata. An gaggani kamar abubuwan da aka yi su yaƙin Biafra da sauransu, sun yi ƙoƙari sosai saboda duk a sojojin juyin mulki, a sojojin mulkin soja ne ba na farar hula ba aka yi wannan abubuwan. Saboda haka gaskiya ya yi ƙoƙari sosai, za a yaba masa.
Eh, a wannan lokacin Aguiyi Ironsi ni ban sani ba. Lokacin nan ina makaranta aji huɗu. Domin lokacin nan mu an samu makaranta lokacin Sardauna kenan. An samu makaranta dole sai mun yi makaranta. Abin da ana faɗa ni ban san komai ba a abin da mutane suke faɗa ba akan shi, sai dai kabilanci dai da faɗa dai da sauransu. Har yanzu kabilancin ne ke damuwar mu a Najeriya.
Gaskiya ban san komai game da shi ba.
To gaskiya mu yanzu tarihi ba za mu iya ba da wani tarihi ba, domin Allah lokacin mu ba ma a himu ba.
Abinda ni ban san komai akan mulkinsa ba, amma magabatanmu sun babba mu labari akan mulkinsa. Duba da yanayin yadda mutane ke jin daɗi da walwala da kuma yadda ake tallafa ma mutane.
Abinda dai na sani, an yi su ne suka yi juyin mulki na farko saboda wasu dalilai na ɓangarancin siyasa a lokacin da ake nuna cewa kamar mutanen arewa sun dominating harkokin siyasa. Wanda daga cikin tarihin da na gani na bidiyo, akwai hirar da aka yi da shi a prime minister na lokacin, yake cewa ba zai yi ba, muna da mutanenmu 'yan arewa, a zo a ce wani daga kudu ya zo mu ba shi aiki. To kaga wannan yana daga cikin abubuwan da ni zan iya cewa na gani a bidiyo wanda ba Bahaushe ba zai ji cewa an nuna mai ɓangaranci. Hakan ya jawo juyin mulkin da aka yi na wannan lokacin. Kuma matsalan da ya biyo baya shine waɗanda suke wannan juyin mulkin duk Inyamurai ne. To sai abin ya zama Hausawa suna ganin kaman juyin mulki ne na ƙabilanci ba a siyasance ba. Hakan dai ya jawo aka ƙara regrouping, aka juya mulki, aka ɗora shi Yakubu Gowon, wanda ake ganin an yi daidaito kuma ɗan arewa.
To, mulkin soja na farko shine abin da zan iya cewa dan iya dan ba da labari shine akan mulkin shi Aguiyi Ironsi, wadda ya yi mulki wanda gaskiya ya ɗan fifita mutanen kudu fiye da arewa, mutanen arewa. Shine wannan ya sa mutanen arewa suka ji ba su ji daɗin abin ba, ya kai ga suka masa juyin mulki, suka karɓi mulki, aka ba ma Yakubu Gowon. To iya abin da ni dan iya faɗa kenan akai.
To alhamdulillah, wallahi ni dai ba abin da na sani akai saboda ban da ƙoƙarin bibiyan irin wannan tarihin a kodayaushe.
Eh, Aguiyi Ironsi gaskiya wani ne wanda Najeriya wanda ba ta mantawa da shi, wanda ya so a raba kan Najeriya. To kuma da addu'a da tunanin wasu daga 'yan arewa sai hakan bai yiwu ba. An nemi a yaƙi, an ma yaƙi, kuma bayan an buga an buga aga yaƙin bai yi ba, sai aka nemi daga arewa ake kai masu abinci yawanci, sai aka nemi aka datse harkar kai abincin. To daga nan sai aka samu ƙarfin cin nasarar su, sai aka samu. To a wannan yanayi ka san akwai lokacin da shi tarihi wani ka same shi a rubuce, wani kuma kana da wayo. To wanda muka samu a tarihance, wasu za ka ga akwai lokacin da an samu hihintunu tsakanin arewa da kudu. To an samu a haɗin kai da kuma wani ci gaba da ake gaban nan. To lokacin kuma sun, in ka duba lokacin mulkin sojan, sun gina wasu refineries wanda a lokacin suka amfani da kuɗin suka gina.